Jama'a, assalamu alaikum, ga muhimman labaran duniya a yau Talata 10 ga watan Oktoba 2017 daga sashen Hausar Muryar Amurka a Washington DC. Madugun 'yan adawa na ƙasar Kenya Raila Odinga ya janye daga zaɓen shugaban ƙasa da za a sake gudanarwa. Kotun ƙoli ta Kenya ta soke sakamakon zaɓen da shugaba mai ci wato Uhuru Kenyatta ya lashe a ranar 8 ga watan Agusta na wannan shekara, tana mai kafa hujja da cewar akwai wasu abubuwa na magudi da aka aikata wa hukumar zaɓe ta ƙasar. Odinga ya sha nana ta cewar zai janye daga wannan zaɓe da za a sake gudanarwa idan har hukumar zaɓen bata maye gurabun jami'an da suke da hannu a wannan magudi ba. Ya faɗa yau Talata cewar ba su ga wata alama daga hukumar zaɓen cewar za ta yi ko kuma tana ma da niyya na yin gyara da suka nema ba. Al'ummar ƙasar Liberia suna jefa ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasar da zai zama na demokradiyya na farko daga hannun wannan shugaba zuwa wancan a cikin shekaru fiye da 70. Masu rajistar jefa ƙuri'a su miliyan 2.100 suna zaɓen wanda zai gaji shugaba Ellen Johnson Sirleaf, macen farko da aka taɓa zaɓa shugabar ƙasa a nahiyar Afirka, wadda kuma za ta sauka bayan da ta gama wa'adi biyu na shekaru shida shida a kan mulki. Daga cikin mutane 20 da suke neman su maye gurbinta akwai mataimakin shugabanta wato Joseph Boakai da kuma tsohon zakaran ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka George Weah. 'Yan kwana-kwana a jihar California a nan Amurka suna yakar wutar daji a wurare fiye da 12 wadda ta kashe mutane akalla 10 ta kuma sanya dubun dubatan mutane suka gudu daga cikin gidajensu. Jami'an ayyukan kwana-kwana a jihar ta California sun yi kiyasi a jiya Litinin cewa gobarar ta ƙona gidaje 1,500, yayin da asibitoci suka ce sun yi jinyar mutane fiye da 100, akasarinsu saboda shakar hayaki. Ana tsammanin yawan waɗanda suka mutu zai ƙaru. Ba a san musabbabin wannan gobarar daji ba, to amma an saba ganin ta daidai wannan lokaci a jihar California, inda iska mai ƙarfi ke yaɗa ta da sauri a wannan lokaci na rani a jihar. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya kare matakin da suka ɗauka na kama wani ma'aikacin ofishin jakadancin Amurka ɗan ƙasar ta Turkiyya bisa zargin cewar shi ɗan leƙe asiri ne. A makon da ya shige aka kama Metin Topuz ana zarginsa da laifin yin hulɗa akai-akai da mutanen da Turkiyya ta ayyana zaman 'yan ta'adda, waɗanda take kuma zargi da kitse yunkurin juyin mulkin da ya ci tura a shekarar da ta shige. Kuma shi janyo rikicin diplomasiyya a tsakanin ƙasashen guda biyu, inda Amurka ta dakatar da ba da biza ga 'yan ƙasar masu son zuwa Amurka. Ita ma Turkiyya ta ɗauki irin wannan mataki na dakatar da ba da biza ga Amurkawa da suke son zuwa ƙasarta cikin 'yan sa'o'i kaɗan bayan da Amurka ta ɗau wannan mataki. Ƙarshen muhimman labaran namu kenan daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka.